Kenan wayannan bayin Allah suna aiki tsakaninsu da Allah, sun zo don su ceci wannan ƙasa ne. Mu kuma miye waje ba a gare mu? Mu mu taya su addu'a, kuma mu riƙa ba su shawara ta gari, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Kuma duk shawarar da ake badawa, wayannan bayin Allah suna karɓar ta. To alhamdulillah, tahiya ce ake ta ƙasa. Shi yasa aka ce zancen ƙasa ne, labusanni ne. Kenan duk wanda yake son ci gaban ƙasa, shawarar in ya kawo za a yi maraba da ita. Ba wai koshewa ba, ko kuma akwai wanda daman izgili ne. To duk da wannan duka ai kowa ya fahimci kowa ina ne gurin shi. Duk wanda ya huto, mu mun san daga ina ya huto. To amma 'yan CNSP, duk wanda zai kawo musu shawara na a gyara, insha Allah za su ɗauke ta. Saboda gwamnatin wannan ta 'yan ƙasa ce, shine aka ce labusan nuno, zancen ƙasa ne. To don haka mu kama ma waɗannan bayin Allah, mu taya su da addu'a, kuma mu kawo musu shawarwari na gari, wanda duk wani abu da muka ga zai taimaka ma ƙasar mu, mu kawo shawara. Shine muke yi mu. Kuma dan ƙasar mu ta samu ta zamna bisa kan turba mai kyau. Ba zancen ni a gare ni wai refondation, a'a, fondation ne ma ake. Tunda refondation ba sai an baka ba ma indépendance, kai da hilin ne yanzu ne kake nema ka sami hilin kai gini. Ai kai da ba a baka ba indépendance, ina kake da hili balle ka zo ka kai wani gini? Tunda sakin talala ne aka mu, aka ce ku tafi an baku indépendance, amma muna da ɗarme. To wannan ɗarmin ne da aka mu, sakin talala ne aka mu. To amma yanzu saki ne na kud da kud shine suke nan suke yi. Shi yasa ai shugaban ƙasa ya ce duk wani ɗarmu da suka yi, duk wani kuli da suka yi, sai mun kunce shi. Daga nan ne suka fara fatka, suka fatki 'yan Faranshi, suka ce a tahi, suka kore su, suka ce bisa tahiya. 'Yan ƙasa suka tahi, suka yi zaman dirki. Ko ni da kaina daga nan America sai da na tahi. Sai da na tahi da kaina, sai da na tahi. Vol kina har sau uku ana canceler kin shi saboda an rihe espace aérien, amma sai da na tahi. Ana buɗe na tahi. Kuma sai da na tahi escadrille kin. To haka muke so duk 'yan ƙasa su kasance. Menene muke nema? Kwanciyar hankalin ƙasar mu. Menene nake so in gani? Kal ƙasa ta fa ta shiga cikin halin ha'ula ha'ula. Shi yasa muka tashi muke ta faɗakarwa, saboda mu muna ɗan yawo, muna ga hatsari iri-iri na waɗansu ƙasashe da suka shiga. Ba ma fatan, ban na fatan ƙasa ta ta shiga haka nan. Shi yasa ni wannan abin a matsayi na jihadi, ban saba ba in shiga cikin wannan abin ko wani yanar gizo ko wani mai, a'a. Amma wannan na ga wannan wani lokaci ne aka zo c'est un tournant historique na ƙasarmu. Shi yasa ni cikin wannan abin, ba komi ba, saboda kishin ƙasata, shi yasa ni cikin wannan abin. To Allah ya sa duka 'yan ƙasa mu gane Nijar kin wannan ka ɗauke ta kamar gidanka ne. Ka ɗauki Nijar kamar gidanka ne. Kana so gidanka ya lalace? Kana so 'ya'yanka su tarwatse? To ka riƙe Nijar kin nan a haka. A haka, a hakan za mu gudu tare mu tsira tare. Mu taya waɗannan shugabanni addu'a, Allah kama musu. Kuna gani duka cikin fafutukar da suke saboda ƙasar mu ta zamna da gindinta. In ta zamna da gindinta, gobe Alger ta mumu gori ko ta koro 'yan ƙasar mu, sai dai ta koro 'yan wata ƙasa ba 'yan Nijar ba. Libi ta koro 'yan ƙasar mu. Me yasa kwanan can na ce muku mu bar zargin waɗannan Laraba, mu riƙa zargin kanmu mu ma, mu tsaya mu yi aiki? To a yanzu aiki ne kamata mu yi saboda mu hana 'yan ƙasar mu zuwa wata ƙasa balle a musu walakanci. Balle a musu walakanci. Ba kullum ba za mu tsaya mu riƙa cewa a Laraba, Laraba sun yi kaza, Nasaru, Nasaru sun yi kaza. A'a, mu tsaya mu mu gyara. Mu tsaya. Ya kamata mu ɗauki conscience a game da wannan. Il faut pas accuser l'autre. Mu da kanmu mu zargi kanmu. Kenan mu tsaya mu yi aiki. Insha Allahu, kowace ƙasa ita ke ba kanta kima. Larabawa ai akwai talakawa a ƙasar su, dan mi ba su barin talakawan su riƙa hutuwa suna zuwa ƙasashen baƙaƙe? Dan mi mu baƙaƙe za mu riƙa zuwa ƙasashen Laraba? Balarabe in ya maka kaki ma a bisa kai, mene ne? Ku kuka ja. Kenan mu za mu tashi mu yi aiki tukuru. Ƙasar mu muna da komai wanda bai kamata ba a ce muna zuwa ƙasashen Larabawa. Kawai mu samu a zamna a yi aiki, insha Allahu za a huce gurin. Don kenan wannan shine bayin Allah nan suna aiki. Yanzu wannan tahowar da Premier Minister yi, an yi magana barrage de Kandadji.
Sun zo tare da Colonel Ahmad Abdulrahman, wanda shi yake kula da harka ta barrage de Kandaji. Yanda kowanne waɗannan ministrorin waɗanda Tchiani ya sa suna aiki bakin gwalgwado. Dukansu na ci gaban suna yi. Wanda aka sa na Onaha DG iya aiki sosai, Bilali. Ba inda baya daji na Nijar, ba inda bai keta ba. Gonakai gonakai, gurare gurare suna aiki. Ana zuwa gurin duk hila nan da gare mu, hili gashi nan ya ci kanshi a Nijar. Des terres arables, on a des jeunes courageux. Arzikin mu kenan fa waɗannan matasan, wallahi muka gyaggyara musu guraren nan. On va atteindre l'autosuffisance alimentaire d'ici quelques années. Kawai volonté ce a sa aiki. Kuma waɗannan CNSP insha Allah za su yi shi. Shugaban ƙasa zai yi shi. Alƙawali ne ɗauka shi Tchiani, kuma insha Allah Allah ba shi ikon sabke shi. Ya ce ba abin da yake ran shi sai alheri ga ƙasar wannan. Ya ce ku taya ni addu'a. Ya ce ku kun yi naku saura nawa, kuma iya cikin yi. Allah ya ba shi ikon yin shi, kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, kuma mu kuma mu tashi mu kama mishi. Dole ne dukan mu kowa da part kin shi. Eh, kowa da part kin shi. To, dan wannan terrorism kin, kamar yadda na ce muku, an kamo mu shi, ba a kamo mu shi ba. Saboda mi an kamo shi? Eh, shine na ce muku shi gashi da suna, in aka ce on va faire la géopolitique du terrorisme contemporain, abubuwan da suka hahaɗa shi a yanzu avec les bouleversements géopolitiques da muke gani yanzu a duniya, to musamman Sahel kin wannan. Le Sahel est au cœur donc de la rivalité internationale. Donc akwai yanzu duka des facteurs extérieurs da sauransu, waɗanda des puissances extérieures waɗanda suna nan sun yi positionné a game da wannan harka ta Sahel. Kenan dole ne sai mun tsaya mun nutsu. Abun fa haka ne ba haka ba ne yadda kuke ganin shi. Eh, mu shi yasa abin muka tashi, saboda shi yasa muke faɗakarwa, saboda in muka tsaya muka yi kuskure, to wallahi dukan muhimmanci zai yatsa. Abin da nake gaya muku kenan, mu tashi, c'est très sérieux. Makiya sun mu yawa kuma sun yi encercler mu, sun mu zobe. Faranshi da muka kore ta, ta rantse sai ta dawo. Mu kuma mun rantse mun ce ba za ta dawo ba, kuma insha Allah ba za ta dawo ba. Amma kar mu ce a shikenan on a gagné. Ai na gaya muku na ce on a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Kenan kar mu mai da makamanmu. Shi yasa har yanzu ni ban mai da makamina. Kun gani? Har yanzu ni ban mai da makamina. To duk irin uzurrukan da gare ni zan ajiye su. At least a ce a sati ko so guda mun huto mun faɗakar, mun ce a'a, ba a ƙare ba, a tashi a kama. Yaƙi bai ƙare ba wallahi. Kun ga yanzu yadda muka yi da Orano, mun fatattake su satin da ya wuce. An je ofishinsu ma, babban ofishinsu, an tarwatsa su, har an ɗauko su na'ura da ababe da dama. Faranshi tana nan tana ta aiki tukuru, tana haɗa kai da 'yan Afirka, tana ta aiki. Kenan dole sai mun tashi mu ma mun yi aiki. Makircin da suke kulla mu nemi mu warware shi. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, to Allah kuma zai maida musu makircin su. Mu dage da faɗakarwa, mu dage da addu'a, kuma hallo mu haɗa kanmu. Waɗannan ababe su ne za su ba mu nasara. Amma in muka yi barci, muka ce a an ƙare ko babu ruwanmu, to dukkan mu kaf sai mun ciza yatsa. Ban mu fatan haka, Allah kiyaye. Don haka waɗanda suke wani des petites guerres na wani haraka ta wani ƙabilanci ko wani yare ko wani haraka saboda 'yan siyasa ne, an ce an rushe siyasa, an yi waye waye, to wallahi mu shiga taitayin mu, dukan mu mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. Eh, don haka mu kama jikin mu. Wallahi Allah, ƙalubale diya suna gaban mu. Kamar yadda na ce muku, shi wannan da suka kama harka ta terrorism ki wannan facteur endogène kin shine yake conduire wannan terrorisme local. Terrorisme local kuma wanda ake irin wannan, kamar yanzu wannan wanda muke gani yanzu, wanda ake recrutement kin nan da sauransu, me yake kawo shi? Yawanci na gaya muku, injustice sociale tana kawo shi. Eh, inégalité.
Ya kasance an yi négligent waɗansu couches sociales, to sai su kasance vulnérable kenan, daga an musu wani tayi amsa za su yi. Voilà. Kenan wannan terrorisme local kin ne shine ke évoluer ya koma abin ya koma violence, hal ya transforme ya koma haraka ta terrorisme da sauransu. Waɗansu in sun musu tayi za su amsa, shikenan, tunda da ba su da aiki, an yi négligence, an yi abandonner kinsu. Kenan duk wanda ya zo ka musu wani tayi amsa za su yi. Kenan dole ne kenan il faut créer des emplois et il faut essayer de donner donc gashi da suna, il faut essayer de donner beaucoup de travail à ces jeunes là sans emploi, a kawo su a sa su aiki na hannu na komi, wanda bai yi lakwal ba, wanda suka yi lakwal a yi ƙoƙari da saura waɗanda suke nan zamanan nan suna chômage, su ma duka a samu a yi intégrer su, a yi ƙoƙari. Aiki ne tukuru, saboda su yanzu 'yan CNSP yanzu ne suke aiki. 'Yan siyasa sun kwashe komi, sun sace komi, sun sace ƙasar. To su waɗannan yanzu yanzu ne suke nan ake gina ƙasar. Kuma insha Allahu 'yan shekaru wannan duka ababe za su ƙare. Tout est question de temps. To yawanci ɗan adam gaugawa gare shi, muna da gaugawa, kuma gaugawa aikin shedan ne. Dan haka mu yi haƙuri kuma mu taya su addu'a. Wannan hanya da suka ɗauka, insha Allahu waɗanda ba su da aiki d'ici quelques années za su samu aiki. Les diplômés da suke zamani suka yi, akwai wanda sun yi shekara 20 na sani a Niger suna da diplôme, ba su da aiki da yawa, que ça soit y a des enseignants, y a des infirmières, y a des infirmiers, y a, voilà, sage-femme, waye, ga su nan duka, des cadres de santé a zanzamni babu aiki. To kuma mu matsalar mu surtout a Niger, renon Horanshi ba ɗaya ba ne da renon Ingila. Yanzu in ɗan Najeriya ne iya da diplôme zai je maka aiki, ko dako ne zai je yi, amma ɗan Niger ba zai ba dako. Shi mai diplôme a sai office. Shi mai diplôme a ba zai je bai dako ba, ya je ya yi lakwal ina, ba zai dako ba, ba zai je bai buɗe ta sana'a, a gan shi ya buɗe tebur a bakin ƙofar gida a ce haba mushe, ya aka yi, madankin likita, ya an ganki kina sana'a kina kaza kaza. A'a, ba wanda zai je yi, kawai iya jire a bashi matricule sai ya samu aiki. To Allah kawo lokacin da duka za a ba kowa matricule kin, kowa je aiki. Matasa a nema musu aiki. To wannan abun kuma zai rage wannan recrutement kin na terrorism da saura. Kuma in muka fita muka bar CFA, CFA kin ma suna amfani da ita, suna ba 'yan ta'addar da ita, muka samu monnaie kin mu, duka wannan muna iya endiguer kin shi wannan terrorism kin wanda suke nan suke addabal mu a yanzu, musamman wannan local kin da sauransu, wanda duka ake recruter kin bayin Allah na daji, hulanin daji da sauransu, a ɗauka a yi exploiter kin su, Laraba su zo, kamar yadda wani bahullace huɗu ya ce a akwai Laraba da suke zawa, ce su wa'annan, voilà, to wannan su importé ne. To in aka ɗauka shi da wancan les facteurs endogènes kin, su ne wa'annan terrorisme local kin wannan. Shi kuma les facteurs exogènes shine wannan a ɗauka tun daga haraka ta Libye kin nan da aka kada Kadafi, da suka shigo nan kuma Tura suka biyo su da Nasaru da saura, suka yi profiter da irin wannan abubuwa, suna recrutement suna basu, shine kenan le terrorisme qui a été importé au Sahel, aka ɗauko shi aka kashi cikin Sahel. To waɗannan su ne kenan. Amma a yanzu a cikin hanyar da muke bi shine dole ne za mu yi ta sayan makamai, saboda ko da négociation zaka tahi, ka tahi en état de force, kana da ƙarfi. To amma ba wai bindiga ita kaɗai za ta maganin wannan, saboda nasaru abin da suke so ne mu ta kashe junanmu. Duk waɗannan yawanci wanda ake cewa les terroristes ko saura, dukan su yawanci duka 'yan gariruwan ne. To dole ne sai mun yi adopter kin stratégie kamar yanzu yanda muke yi a Niger, ana faɗakarwa. Na ce malamai su zo su riƙa yin wa'azi da Hullanci, ana janyo hankalin Hulani. Yanzu Hulani diya ma ga suna a Niger suna shiga suna faɗakarwa, kamar wani bahullace na ce muku da na gani, insha Allah ya maganganu masu kyau na jan hankali, kuma ya nuna duka ababen da suka kawo haka nan, kamar irin abubuwan kullum da nake faɗi, ya nuna duka abubuwan da suke kawo wannan tun daga accord da aka yi na Flamme de la Paix na Tandja da sauransu, duka ya kawo. Ya ce saura aka ba su aiki, Fulani aka yi négligence, ba a ba su ba. Voilà. Ya ce kenan an fifita waɗansu, waɗansu kuma hallo an yi wannan. To haka waɗansu za su samu aka ce tunda kun gani ku an wannan kinku an maida ku gehi, to kuma ku tashi ku nemi incin ku. Shikenan. Laraba su zo su ba su fatawa su ce to voilà, tunda zalunci ne, Allah bai yarda zalunci ba, to sai su kawo musu hadisi. Ko a kawo musu wata aya ta Qur'ani, ya ce musu wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya sabko Qur'ani, to kawai kafiri ne, ku kashe shi. To wanda bai da ilimi ka kawo mishi wannan, kuma ga talauci ya sha mishi kai, ka ce mishi jihadi yake yi, to wani sai su ce drogen sa ake yi. A'a, aqida in ta shiga ta yi ƙarfin drug, hutatta wahala ne. Aqida in ta shiga mutum, yanzu ba wanda suke aqidodi iri-iri ba, ko a cikin addinin musuluncin ka hudda musu wani wanda ya shiga aqida shi ta an ce mishi wani zai kai shi aljanna, ka hudda mishi wani wanda ya ɗauki wata aqida shi aka kawo mishi wani abubuwa a cikin wannan kin nashi, duka sak sak kin na addini ma. Aqida in ta shiga kan mutum, to wallahi wahalar huta gare ta. Shi yasa dole ne sai an bi matakai iri-iri. Na farko a san origin kin abin, kuma a san hanyar da za a bi a yi maganin abin. Yanzu waɗannan shugabanni na Hulani da suka zo suka isko shugaban ƙasa, abu ne mai kyau, sai an bon sun kun gani, kuma su za su ci gaba da faɗakarwa, su kirayi matasa duka na Hulani, su musu nasiha, kuma hallo malumai na Hulani su ci gaba da yin wa'azi da hullanci, a riƙa janyo hankali. Saboda duk wanda sojojin da za su je, ku Hulani ku kashe ko su su kashe ku, duka 'yan Nijar ne, 'yan uwanku ne, dan uwa kashe dan uwa. Wa ci nasara? Nasaru suka ci nasara da waɗannan annamiman Larabawa da suke zauwa don su sace zinariya. Wannan su ne za su ci nasara. Duk inda suka zo su Larabawan nan akwai zinariya, kuma suna traffic na drug. To abin da suke kenan, sai su kawo musu makamai da saura, su sai da kwaye su, kuma su kwakwashe zinariya su tafi da ita wajen Dubai, wajen Emira, wajen duka haka suke yi. Suka yi balkanisé kin Sahel kin nan, Najeriya ma suka shiga, suke amfani da su. Kenan ko ina baƙaƙe ana iya amfani da su. Kenan sun ɗauke mu dabbobi, mu gane. Don haka mu shiga cikin taitayin mu. Mu shiga cikin taitayin mu. To alhamdulillahi, yanzu irin nasihar da ake yi ana janyo hankali, kamar na ce muku, dole sai da nasiha, sai da janyo hankali, sai da mun yi adopting politique da sauransu mai kyau da wannan. To haka ne za mu ciyo kan, ba dole bindiga kaɗai za ta yi magani ba. Bindiga aka ce ita ce za a yi ta kashewa, kenan su nasaru za su buɗe hanya ne su saida musu, mu mu je mu saya a mi ta kashe junanmu. A'a, dole sai mun yi adopting sabon strategy, kamar yanzu irin yadda muke yi a nan, musamman a Niger, yanda ake janyo hankali, yanda ake nasiha a cikin télé, yanda a cikin radio, yanda ana débat, ana kaza, ana abun mu na al'ada na da da sauransu, ana maidowa. Yanzu kun ga diya suna nan suna dawowa, alhamdulillah. Kuma ina encouraging duk ƴan uwanmu da suka shiga cikin wannan, ko daga cikin Hulani, ko daga cikin Hausawa, ko daga cikin Zabarma, ko daga cikin Buzaye, ko daga cikin Tubawa, ko Bare-bari, kowace kabila ta Nijar, inda kai ɗan Nijar ne, in dai kai ɗan Nijar ne, to dan Allah ku ajiye, ku zo mu gina ƙasar mu. Ku ajiye. Ƙasar mu tana da arzikin da in muka yi haƙuri, muka goya ma waɗannan bayan Allah, insha Allah 'yan shekaru wallahi kowa sai ya wadata, ba wanda zai sha'awa je daji ya riƙa laɓa-laɓa iya kashe ɗan uwan shi. In ka mutu ka mutu, kana da hushin Allah, saboda ka kashe ɗan uwanka ba wata hujja anami. To ku zo mu gina ƙasar mu. Kuma gwamnati duka wanda aka ba amana, a tabbata adalci, a tabbata shari'a, to insha Allah sai kaga 'yan ƙasa kansu ya haɗu. Ba abin da yake haɗa 'yan ƙasa sai adalci. To in aka tabbatar da adalci, to duk ɗan ƙasa zai kishin ƙasar shi. Amma in wani ɗan ƙasa iya gani an cuce shi, an cuce shi, to fa za a koma gidan jiya. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa an fahimci irin nasihar da nake yi. Kamar yadda akwai maganganu wa'insu a dunkule za a yi, ba a huddo su warwara, amma da yawa suna ganewa. Akwai waɗanda kuma in akwai hatsari a cikin su sai da a ɗan yi shari'a huce. To Allah ya sa mu dace, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu ƴan uwa. To don haka zan tsallaka kaɗan in yi magana a game da abin da ya shahi siyasar mu ta AES, yanda muke ci gaba. A'a, kafin in yi magana ta AES, mun ga shugaban ƙasa ya yi recevoir kin wa'yansu jakadu guda takwas, waɗanda sun ka lettre kinsu sun meka ma shugaban ƙasa, ya accepté kinsu duka, an yi an ba su amanna da sauransu, an yi reconnaître kinsu duka sun zo dai. Dama akwai ta Amurka, to ita ce zan yi zance a game da ita. Ta Amurka, daman ai ta jima tun da aka yi kudeta ta zo. Amurka ai ba mun yanke alaka ba, Amurka alaka diplomatique muna da ita da Amurka har yanzu.
Wa'an suna ce a Niger ta yanke da Amurka. A ba mu yanke da Amurka ba, muna alaƙar mu ta diplomasi da Amurka. Accord militaire dai ne da wannan aka yanke da Amurka. Eh, voilà. Shi ma wannan pour des raisons waɗanda namu ne muka gani, tunda yanzu souveraineté ne, duk wata base militaire muka ce ta tahi. Amma ça veut pas dire que da mu da Amurka akwai wani tension. A'a, a cikin yanzu ƙasashe diya ma na Afirka, Amurka ba ta so ta taɓa Nijar haka saboda tana da intérêt diya a Nijar. Ku gane da wannan. Kun ga ai ko cikin list kinan da aka sa, yellow list, ba a sa ba Nijar. Kuma a yanzu ambassade kin Amurka daga nan ga abin da na gani ya fito, lettre na Département d'État nan ga, yawanci duka visa 'yan Nijar ana favoriser kinsu, ana badawa. Yanzu ƙasashe diya Amurka kun gani bisu bada visa diyawa sun riƙe, amma Nijar saboda suna da intérêt. Ku gane, suna da intérêt. Kuma kun ga da suka huta daga Nijar, mun huta salim alim da mu da su avec respect, babu wani musguna, ba komai. A lokacin ma ai mu muna cikin wanda jete ina gani ni ne ma sahun gaba na ce a gara a ce dai su kwashe a lokacin nan, saboda a lokacin in suka tsaya za su kawo cikas. Amma a yanzu tunda sun ga dai sun gane wannan shegiya haraka ce mutanen wannan, gara ai tahiyar da mu. Kuma yanzu gwamnati mai cin gashin kanta ce, ba transition ba ake. Yanzu shugaban ƙasa ne Tchiani, ba wai shugaba ba ne na transition. Mu 'yan ƙasa mu muka yi amanna, muka ce mun bashi shekara 5. In shekara 5 ta ƙare, su ci gaba da aiki kawai har ƙasar mu ta ginu ta zamana bisa kan turba. To 'yan demokrasiya ba su son wannan maganar, su ma suna can suna aiki tukuru kamar yadda na gaya muku. Ai shine a Mali, su Mali tunda da ya da masu sun riga sun assises su, mu muka zo muka yi namu. To ai kuma mu daɗin abin mu ne na ƙarshe kenan, mu on apprend de leurs erreurs quoi. Da abin da suka yi kuskure mu sai mu samu mu gyara. To anan ne su Mali fa suka ce a ga Niger da Burkina, sai a 'yan Mali suka ce ina, ai assises ga abin da aka yi, kun yi rantsuwa, kun yi kaza. Kuma Mali har yanzu akwai constitution, ba su rushe ta ba. Kenan nan ne matsalar, akwai constitution. Niger mu an yi suspendre kin constitution, an rushe, babu constitution, ba komai. Parti politique tun da aka kuɗe ta aka ce an rushe, kenan ba ɗaya ba ne, ba wani cikas da za mu samu. Eh, kuma alhamdulillah mu jinjina ma 'yan siyasar mu na Niger, tunda har yanzu wa'an suna zage-zage, mu haɗin kai muke so. Inda 'yan siyasar na Niger ba masu kishin ƙasa ba ne, da mu kanmu da a yanzu ba haka ba muke. Kun gani suka zama lattijawa duka 'yan siyasar. Duk irin zage-zagen da za a huto ana musu a yanar gizo, ba wani ɗan siyasa na Nijar da ya nemi ya kaci ƙasa a cikin wannan tahiya. Manyan 'yan siyasa da muka sani, manya-manya, ka kama mini su Mamman Usman, su Mahamadou Issoufou, su Salou Djibo, duk kuma sallar Idi tare da Tchiani suke yi avec respect, kuma shugaban ƙasa iya girmama su. To haka muke son tahiya, haɗin kai muke so, ba ma son wani abin division. Amma duk wanda ke ɗan siyasa ne ce zai ka division, he mu yaƙe shi. Amma babu wanda suka ka division, waɗannan sun zama uwayen ƙasa. Wannan aƙida ta mu ta can baya ta kakanni da kakanni mu maido ta. Ladabi, girmama na gaba, kalke suwa irin abin da zai na gaba na gaba ne. To waɗannan in ba dan su ba da suka kakon suka so a zamna lahiyan, da mu ma Nijar kin da ba a zamna lahiya ba. Dan haka ba duka 'yan siyasa ba suka taru suka zama ɗaya. Duk da su ma sun yi kuskure a baya, sun sani su ma, saboda a lokacin nan context kin ba ɗaya ba ne. To a yanzu ai na ce muku géopolitique tana sakiya ne lokaci zuwa lokaci. Wani événement guda zai bouleverser kin duka géopolitique mondiale. Kamar yanzu élection kin Trump, duka ai ta yi bouleverser kin duk wani abu da ka sani na tsari na yanayin siyasa ta duniya. Zawa Trump, Turai ta koma saniyar ware. Duk wani abu da ake na négociation ba a yi da Turai, sai dai a tafi Saudi Arabia, sai dai a tafi gashi da suna Oman, sai dai a tafi waye. Kun gani an yi écarter su. To kun ga kenan élection kin Trump duka abubuwan da ta ka. To haka ne kowane lokaci kuma hallo da irin kalubalen da zai zo. To don haka su kansu waɗannan tsahin 'yan siyasa namu na Nijar sun yi contribuer a kwanciyar hankali na ƙasar mu. Kal mu mance da wannan. Kal mu mance da wannan wa. Eh, sun ba da goyon baya a wannan tahiya ta CNSP. Sun ce ƙasar mu ce, eh, mu gyara ta tare. To, bayan hakan ga yanzu an zo an girka wannan majalisa da ake yi wadda ake cewa conseil consultatif, kamar conseil consultatif. To, yanzu suna nan su ma za su fara aiki.
Muna taya su addu'a, duk wanda aka zaɓa Allah ya kama musu saboda ci gaban ƙasarmu. 'Yan ƙasa kenan, duk koke-koke da za ku kawo, wanda kuke kama su Alhaji Bubakar Musa Garba Papa, to ku riƙa kai shi ga waɗannan jagorori yanzu da kuka ɗauka. Amma duk da haka, duk wani abin da kuma muka gani na shawara ko wani koke, za mu isar da shi insha Allahu, kuma zai kai kunnen shugaban ƙasa insha Allahu, kuma in shugaban ƙasa ya ji, insha Allahu za su ɗauki mataki. Wannan tahiya duka za mu haɗa kanmu mu ba da goyon baya in muna so mu ci nasara. Duk wata ɓaraka mu nisanci kanmu da ita. Don haka wannan shine kiran da nake yi kenan. Amurka daman bu mi rompre kin lien diplomatique da su ba. Tun da aka yi kudeta, saboda suna da intérêt diya a Niger, wanda yau ba lokacin ba ne, akwai intérêt su da yawa. Kun gane? To, don haka kenan Amurka ba sa so a yanzu duka wani abin da zai zo su shiga wani matsala da wani. Kenan haka mu ma mu tafi da su salim alim, duk inda akwai intérêt kin mu, mi défendre kin shi. Mu mun ce la porte est ouverte, ƙofa a buɗe take pour tout pays qui va pas s'ingérer dans notre politique interne. Duk wanda ba zai zo bai kama ingérence ya ce kama katsalandan, ya ce a ku yi kaza, ka ku yi kaza, a za mu yi tahiya da shi, ko Amurka ce ko waye. Kar ku huda tsammani gobe ku ga Amurka za a yi tahiya fa. Tunda yanzu hatsari ne muke ciki, duniya ce ta hatsari. Duk inda muka ga wani abu da zai gyara mu, za mu tafi da shi. Gaya muku nake, tahiya za mu yi da shi insha Allah. Kuma su ma CNSP, wannan magana da nake, ko ba haka ba, za a yi amanna da ita insha Allah. Haka ne, en géopolitique y a pas de philanthropie, babu wani abin ne tunda muna da makiya da yawa. Kenan kun gani, in mun ga Amurka akwai inda za su kama mu saboda ka a cuce mu ko wani abubuwa, za mu san irin tahiyar da za mu yi da su. Kuma lokacin da zai zo za mu ce eh, ga yanda ake, tunda mu mun san, na san mutanen mu ta ga hanyar. Amma a yanzu haka Amurka ba mu da wani matsala da Amurka. Ko a nan da ake wani abubuwa na wannan, Amurka bisa pointer kin Niger du doigt. Ina gaya muku. Don haka kenan alaƙar mu da Amurka ta diplomasiya tana daren dakan, ba wani matsala. Kuma da muka yi rompre kin accord militaire ma da su, amma ai ba a yi rompre kin duk wani abu da ya shahi na diplomasi ba. Ambassadeur kin su iya, ambassadrice kin su ai tana nan. An yi kudeta ma aka turo ta, kan ku manci. Kuma Amurka a cikin ka'idar su, duk inda akwai kudeta ma za su yi rompre kin lien diplomatique ne, za su yanke duk wata alaka ta diplomasiya. Amma da Niger ba su yanke ba, saboda mi? A gaba duka in zance zo za a muku fashin baki. Akwai maganganu da yawa, kai in shiga wannan na kusa awa guda. To yanzu dan haka sai mu dawo magana ta AES, diplomasi kin AES yanda take ci gaba, kamar yadda kuka ga su Bakary Yaou Sangaré da su wannan ministre na affaires étrangères na Burkina da Diop sun tahi Rasha. To yanzu Rasha a cikin manyan bakinta na wannan celebration kin da aka yi na 80 ne, ina ga anniversaire na victoire kinsu na guerre mondiale. Guerre mondiale ba aka ce muku ba a tarihi aka ce Amurka ta cinye? A Amurka a ƙarshe ta zo fa. Sai da Rasha ta ƙare da Almanya, a lokacin nan ne Amurka ta zo. Da ta zo kuma ita miye aka ce a ta ita ta ci kawai shikenan, ta ɗauki bomb na ƙare dangi nukiliya ta jihwa, ɗaya a Nagasaki, ɗaya a Hiroshima, aka ce a Amurka ta cinye, aka shiga tsoronta a lokacin nan saboda wannan bomb kin da ta jihwa. Amma wace yaƙi na duniya? Rasha ce. Kuma Rasha tana tutiya, dan me Amurka ba ce ba ita ci? Kuma Rasha take celebrate kin wannan victoire kin a yanzu, Amurka bata ki ba, bata ce ba niet. Sun san su suka ci victoire kin, Rasha ta ci. Rasha ta ci victoire kin. Donc voilà. To wannan suna tutiya da shi. To mu ma mu samu abin da muke tutiya yanzu, wannan révolution kin tamu ya kasance nan da shekara 50, 60 za a riƙa tutiya da 'yan CNSP da mu 'yan gwagwarmaya. Sa Alhaji Bubakar da suka tashi suka yi tsaye, sai dole sai kasan mu ta zamana. Ko ba haka ba? Ta Allah samu dace. To dan haka kun gani, sai aka gayyaci Ibrahim Traore. Ibrahim Traore da ya tafi a sunan wannan ya tafi AES. AES a sunan ta tafi, kuma shine dan auta na AES. Duk waɗansu abubuwa da kuka gani wannan suna yin shi ne da shawara. Ghana, Ibrahim Traore ya tafi. To amma waɗansu yanzu makiya suna neman duka a kawo wani rabe-raben kai. A Burkina ta ci gaba, Niger kaza kaza. Niger alhamdulillah, wallahi Niger ci gaban da muka samu ba na kaɗan ba ne. To amma akwai makiya 'yan Niger kin suna ta maganganun su. Gashi a kas sai dai baka san faɗin gaskiya ai. To wannan bakin ciki da hasada shi ne muke cewa mu yaƙa, mutane su rabu da shi, wannan ba inda zai kai ka sai taɓewa. Dan haka alhamdulillahi, Putin ya recevoir kin Ibrahim Traoré avec honneur, aka tarye shi. Kuma duk inda Ibrahim Traore zai tafi, da sunan AES zai tafi, zai je yi jawabi. Ko lokacin da aka yi kudeta na Niger, ai sun tafi wannan sommet Russie Afrique. A nan ya ɗauki parole, ya ce ka amince da Niger. Niger an yi kudeta kuma kun san cikin halin da muke. Dan haka ya ce ma Putin, ya ce ka kula da mu, ka kula da Niger. Kun gani? Lui, il n'est pas égoïste, Ibrahim Traoré. Alhamdulillahi. To, dan haka, alhamdulillahi, Ibrahim Traoré ya ja représenter mu. Masha Allah. Kuma Allah maido shi lahiya. Allah kare waɗannan ƙasashe namu na AES da Mali da Burkina da Niger. Allah ya ƙara haɗa kansu. Wannan matsala ta Mali, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah sa su huta daga wannan ƙalubale. 'Yan siyasar Mali su gane, wallahi Allah su yi hankali. Mali in suka waiwaya shekara 5 da ta huce, tana gak da a raba ta gida biyu. Wayannan sojojin suka zo suka yi juyin mulki. Duk da erreur kin da za a yi a bisa kan haraka ta wani waye, su zauna su sasanta kansu. In ba haka ba, za su ba abokan adawa dama. To Allah kiyaye. Na ja hankalin 'yan Mali da yawa waɗanda suke 'yan gwagwarmaya su suke cikin wannan abubuwa. Na ce wallahi ku kiyaye, ku kiyaye. To Allah ya kama ma ƙasashenmu na AES, Allah shiga tsakaninmu daga sharrin maƙiya na ciki da na waje. 'Yan CNSP aikin da suke yi, Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. 'Yan ƙasa mu haɗa kanmu, rabe-raben kai ba namu ba ne. Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki Nijar, ya kare Nijar daga maƙiya na ciki da na waje. Allah ya taimaki AES, ya kare maƙiyanta na ciki da na waje. Kuma 'yan Mali, Allah ya sa su daidaitu. Wannan ɓaraka da suke nema su kullu, to Allah ya maganinta. Allah ya sa su gane. To, don daga nan zan dakata, saboda na kusa awa guda. Sai magana da na so in yi a game da haraka ta Iran da ita da Amerika, har yanzu ana tantamana dai. To, ba a ƙare ba dai har yanzu. Sai yanzu yaƙi wanda yake ne yake so ya kabre tsakanin India da Pakistan a bisa kan Kashmir. To, wannan Kashmir ma ai duka kun san duka ababe ne wanda aka yi harkar wannan rabe-raben da aka yi na ƙasashe, wanda hal a yanzu a Afirka shine wannan matsala duka ta wani Sahara Occidental da waye, duka wannan ya fito daga cikin irin wannan rabe-rabe da aka yi. In ka kama na Afirka shine Conférence de Berlin. Yawanci su kuma can akwai Sykes-Picot Agreement da aka yi, ai na muku magana shi, wanda an yi shi Sykes-Picot Agreement bayan yaƙin duniya na ɗaya, wanda Sykes-Picot kina shi rarraba ƙasashen Laraba da sauransu. Ingila ta ɗauki kaso, wannan Faranshi ta ɗauki kaso. Sykes kin shi ɗan Ingila ne, Picot kuma ɗan Faranshi ne, shi sa ake cewa Sykes-Picot Agreement. Wanda suke bibiya ta wannan na muku fashin bakin miye Sykes-Picot Agreement. To zan dakata daga nan saboda ababe za su yi yawa yanzu in na shiga Sykes-Picot Agreement, matsalar Kashmir, wannan da India, a wannan matsalar Ingila da Pakistan a bisa kan Kashmir, to za a kawo matsala tunda Kashmir kin ta gama da India da Pakistan kuma da China. Kenan kun ga wannan wata geopolitics ce can daban in na shiga analysis kinta. Sai dai zuwa gaba in Allah ya sa dama ta ba da, to ana iya a wannan. Amurka tana can Yemen tana ta lugudan wuta, ta tsare Red Sea, shine Mer Rouge, kuma gashi da suna ta hana Isra'ila shakat, ta ce dole sai Isra'ila in tana so ta fasa jehe-jehen wannan, to Isra'ila ta tsaye da wannan mamaya da take ma Gaza. To wannan shine, waɗannan ababe ne in aka shige su kuma wani fashin baki ne, tun da yau daman ne zan concentrate bisa kan matsalolin mu na gida. To Allah sa mu dace, Allah koro mu kwanciyar hankali a duniya baki gaba ɗaya. Ƙasashen mu na AES Allah kare su, Niger Allah zamna da ita lahiya, ƴan uwan mu Hulani Allah ya maido ku kuma bisa kan hanya gaba ɗaya. Yanda muka gani yanzu Fulani da dama suna fitowa suna nasiha, ku ci gaba da yi, mu ma za mu ci gaba da yi. Kuma waɗannan sarakan Fulani da suka zo, ina jinjina muku, ina jinjina muku da wannan sadaka da kuka zo, kyauta da kuka zo kuka ba da ga shugaban ƙasa. Allah ya haɗa kanmu, kuma waɗannan su ne za su ci gaba da janyo hankali na ƴan uwanmu da ake ja ana sa cikin wannan muguwar abin ne hanya. Duka ƴan Hulani ƴan uwanmu da ake sa cikin wannan muguwar hanya, ko Hulani ko Hausawa a cikin, ai ba Hulani ba kaɗai ne, akwai Hulani, akwai Hausa, akwai Zabarma, akwai Buzaye, akwai Tuba, akwai Bare-bari, amma da yawa suna nan suna ajiye makamansu. In dai ƴan Nijar ne, insha Allah za su ajiye. To Allah sa mu dace. To zan dakata daga nan. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Dan haka sai a karɓo zirina, akwai gurare tunawa da za mu yi tuntuɓan harshe, kenan a karɓa. Allah sa mu dace, Allah koro mu kwanciyar hankali, mu zo mu gyara ƙasar mu, saboda in ba mu gyara ba Allah shi ba zai gyara mu ba. Shi yasa Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Que Dieu ne va jamais changer la condition d'un peuple. Il faut que ce peuple s'élève de lui-même pour aller de l'avant. Kenan mu tashi tsaye da kanmu, mu kama ma wannan gwamnati, mu taya su addu'a, mu ba su nasiha ta gari. Insha Allahu za mu tsira. Za mu tsira. In muka waiwaya shekaru 10 daga wannan lokaci, za mu ce ai gara da muka yi haka. To Allah ka sa ƙasanmu ta zamna bisa kan turba wadda za ta kai mu ga gaci. Mu taya CNSP addu'a, mu taya shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdulrahman Tchiani addu'a, da shi da makarraban shi baki gaba ɗaya, da Premier Minister da dukansu kakafkin su, duka sarakan gargajiya da duka tsahin 'yan siyasar mu da kuke kawo goyon baya na kwanciyar hankali, a ci gaba da yi. Mu haɗa kanmu. Babu yanzu wani ɗan siyasa, kowa Nijar tashi ce, duka siyasar Nijar muke, duk siyasar Nijar muke kakafkin mu. Don haka zarge-zarge mu daina shi. To Allah sa mu dace. Zan dakata daga nan, ina ma kowa don sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Munafukai na ciki da na waje, maƙiya na ciki da na waje, da baƙaƙen nasaru da fararen nasaru, Allah kan maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.